Hiran Wisal Hausa TV tare da wasu daga cikin mahajjatan bana.
Sunana Yunusa Mustapha daga Kaduna, ƙaramar hukumar Igabi. Lalle abin da nake ji a zuciya na sai dai damuwar rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dai kawai damuwa, amma bayan gashi alhamdulillahi komai daidai. Ina musu fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ba su dama su zo wannan wuri.
Zai hajiya, ya sunanki?
Suna na Hajiya Bilkisu Bambale. Gaskiya abu na farko jin daɗin mu shine ga mu ga harami. Tun da nake zuwa haji ban taɓa zama kusa da harami kamar wannan ba, wanda ko zaka je harami ka dawo ka kwanta kai baccinka, a kira sallah ma a tada kabara ka shiga da sauri ka fito. Gaskiya an samu gagarumin nasara kam, alhamdulillah. Matsalar rabon abinci shine na farko. Dan gaskiya inda da yanda za a yi a daɗa gyara yanayin rabon abinci ɗin nan da shine mafi mahimmanci. Kaga mutanenmu in ba a samu abincin takari ɗin nan ba, ba a sukuni. To shi kuma na gwamnati da ake kawowa sai a ta dambe, gaskiya a ta dambe, a ta dambe akan abincin nan. Inda za mu bi tsari, alhazan za su zamanto masu natsuwa, a bi tsari kowa zai samu. Kamar ni dai in dan gyara maka, ni voluntary nike yi, ba wai gwamnati ke sponsoring ɗina ba. Ni nike sponsoring kaina, nike zuwa voluntarily ina taimakon alhazai tsakanin da Allah. Amma wanda ya kamata ya gyara alhazanmu ne a gaskiya ba su da natsuwa. Alhazanmu duk bitan da za mu yi a can gida sai ka ga in aka zo nan kamar tun daga mako ina daga airport ne suke watsarwa, ni ban sani ba. Tashan Wisal ina musu fatan alheri, Allah ya daɗa mana jagoranci ga baki ɗaya. Mahajjata kuma Allah ya ba mu ƙarfi da lafiya, mu ci abinci mai kyau, mu samu mai aikin haji, mu samu haji mabrur insha Allah.
Alhamdulillah, sunana Musa Suleiman. To wannan GAF abinda Bature ke ce ma abbreviation kenan, ma'ana haɗin wasu kalmomi ne da ke ba da wata ma'ana sai aka takaita su. Ana nufin Gatan Alhazai Foundation, ma'ana wata gidauniya ce ko kuma wata ƙungiya mai ƙoƙarin yin hidindimu da taimako ga abin da ya shafi alhazai gurin walwalarsu da dai sauran abubuwa da ke da alaƙa da haka. Aiki ne wanda yake muna yin shi fi sabilillahi don neman yarda Allah, in Allah ya so ya yarda, ganin irin buƙata da 'yan uwanmu alhazai suke da ita, musamman kasance wasu baƙi a wannan ƙasa kuma sun zo wannan ibada mai alfarma. To shine muke ganin cewa matsayinmu na ɗalibai, tunda ba mu da abin da za mu ba su na kuɗi ko wani abu na duniya, to shine muke ganin cewa ya kamata mu ba da lokaci gurin hidima gare su, hidimar da ta shafi ingancin ibadan nan mu karantar da su, sannan hidima da ya shafi ƙarfi na taimaka musu gurin kai komo da kayayyakinsu da dukkan wani abu da zai taimaka musu gurin samun walwala a cikin garin Madina da ma Makkan ma gaba ɗaya da sauran mashair.
Sunana Abubakar Sadiq Musa. To alhamdulillah muna dai da alhazai jirgi takwas kuma kimanin 3,221. Yau shine alhazanmu na farko da suka tafi birnin Makka don fara aikin umra. Kuma gobe za mu tura second flight, jibi mu tura na uku, gata mu tura na huɗu. Zaman mu da alhazan nan sun ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske, banda dai mishkila nan da can da akan samu da ba a rasa ba. Kuma muna musu gyaran abubuwa da suka samu kurakurai akai da sauransu. Muna tafe da malamai masu yi musu wa'azi akan abubuwan da ya shafi aikin haji da official kalilan da muka samu zuwa wannan gari, da muna nuna musu abubuwan da ya dace da su. Mun samu ci gaba inda gashi muna zaune a five star hotel, amma matsalar masu kawo abinci na tukari suna ci suna saye a gaban hotel, suna zama su ci su bata guri, shine ya dame mu. An yi a nuna musu mahimmancin wannan abun ba su ɗauka ba, amma duk da haka dai tun da yake a yanzu ne muka fara zama a irin wannan guri mai mahimmanci, to za mu ta ilmantar da su akan mahimmancin a yi da'a, a kyautata abubuwan da ya dace da alhazan nan. In za su ci abinci, mutum ya shiga ɗakin shi ya ci. In za su zauna, su zauna a ɗakunan su, maimakon a fito waje a zauna a ci abinci a ɓata guri, a lalata guri, a hana mutane sakewa. Alhamdulillah ba mu samu wani matsala da ta hana mu maganinta ba, babu mutuwa, amma an samu masu rashin lafiya kamar ɗan zazzaɓi, ciwon jiki da dai gajiya. Wannan kuma ba abin mamaki ba ne. Ga alhazai kuma su yi ma kansu addu'a, su yi ma ƙasa addu'a, su yi ma shugabanninmu masu jagorancinmu a yanzu addu'a don mu samu kyakkyawan ci gaba.
Haruna Wakili Jega. Alhamdulillahi mun samu nasara ƙwarai da gaske, ba jihar Kebbi gaba ɗaya ba, har Najeriya gaba ɗaya. Saboda a wurin da ɗan Najeriya gani ya mai waye zama.
A nan Saudiya, a nan Makka, Madina. Yau gashi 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 ga wurin. Saboda ka fito sai cikin masallaci wanda yake da ba mu ganin haka. Za mu ga mutane ne suka fitowa daga wasu ƙasashen waje su a kusa ga harami, amma yau ga ya zama abin kusa gare mu, wanda ke mun samu ci gaba. Abin da aka buƙata mu wa shugaban kasa addu'a, Allah ya sa ya gama lafiya, kuma Allah ya ba shi ikon jagorancin ya tsaya har shekara 8 ne mana wannan aikin. Saboda mun sha zowa ba mu ganin haka. Mun samu na farko dai dan Najeriya ya samu wani ya tsinci kai ne cikin wani wuri inda a girmama shi, inda ba a zozarsa shi, inda kuma duk inda ya bi za a girman sa saboda samun canjin gwamnati. Sannan biyu, ana yadda an amince da mu, an aminta da mu bisa ga inda mun ka hito.
Alhaji Sudan Uban Gari Jega.
Alhaji Yusuf Dan Uban Gari Jega, kai mutum ne fatacce ɗan kasuwa wanda kowa ya san ka a garin Jega wajen zuwa aikin haji da taimakon mutane da makamantan haka. A bana me za ka ce game da wannan aikin haji da kuka zo daga jihar Kebbi? Wace irin nasara kuka samu wacce kake ganin ba za ku iya mantawa da ita ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan abu sai mu wa Allah godiya. Saboda gaskiya kai kowa sanin duk shekara ta Allah muna zuwa aikin haji. Amma ga towowan mu ba mu taɓa samun nasara irin wannan nasara ba. Dan wannan nasara da muke samu, kafin ma mu sauka, shi gona namu na jihar Kebbi ya turo muna yaro ne, sai da ya taho ya sauke mu, ya gwada mana masaukin da muka sauka. Mu da muka tsaba aikin haji, muka ce wannan masauki ko masaukin mu na, aka ce masaukin mu na, muka ce to alhamdulillah.
To Alhaji Yusuf, kai aikin haji ya kai guda nawa, ko kuma in ce ka zo Saudiya ya kai so nawa?
To alai ani na zuwa haji ya so 20.
Ya Amma baka taba ganin kamar
Ya fi 20. Ba taɓa ganin ba har yau tunan nake ba.
Injiniya Ahmed Usman daga Kwara. Don ni na kwana 3 yanzu, kwana 3 yanzu wallahi ban ci abinci ba.
To
amma je isha'i kafin dawo kuma kawai sai a ce abinci ya ƙare. Wallahi yanda ana treating ɗin mu shine ba na so.
To idan muka dawo kuma cikin nasarori, domin rayuwa ta gaji nasara da matsala, menene zaman ka na Madina ka ji daɗin shi wanda kake ganin ba za ka iya mantawa shi ba a kwanakin ka na Madina?
Oh, alhamdulillah, wallahi zama na a Madina ba. Zuwa na Madina wallahi na gode ma Allah.
Menene ya fi burge ka, wani abu ne ka ji daɗi wanda ba za ka manta shi ba?
Ko meye ne a ciki?
Allahu akbar.
Wallahi tallahi.
Ka samu
burge ne, amma rashin abincin nan, rashin kulawan nan ne matsalan mu. In ba haka ba wallahi ba na ma so mu tahi.
Ka samu ka ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka shiga rauda, kuma ka shiga masallacin Annabi. Lokacin da ka shiga masallacin Annabi, wani irin daɗi ka ji a ranka?
Wallahi tallahi na yi dahi har ma awaye ma na yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi.
Allah, sunana Ahmad Atiku Awal. Shekaru na yanzu a Madina ɗai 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 ɗai, na cika shekara 9, na shiga ta 10 yanzu. Na to gudunmawar da ɗaliban jami'a suke bayarwa ga alhazai tana da yawa sosai, amma kamar yadda ka ce, wadda ta fifice daga ciki ita ce gudunmawar da suke bayarwa wurin ƙara ilmantar da alhazai da wayar da kansu akan ainihin wato ibada da ta kawo su wannan ƙasa mai tsarki ta aikin haji, ta hanyar ƙara yi musu bita akai-akai tun daga lokacin da suka iso ainihin wato wannan gari mai tsarki, tun daga wani lokaci tun daga airport, wani lokaci tun daga tashar da ake fara sauke alhazai da ake kiranta hijira, wani lokaci kuma a biyo su gidajen da suke ake sauke su, a bi su hawa-hawa, a tara su a wuri ɗaya, a sake musu bita akan wannan ibada da suka zo yi ta aikin haji. Wallahi to daga ciki shine irin yadda zaka ga alhazai suna jin daɗi idan ka musu bayani akan ibada da suka zo ta aikin haji, suka ƙara fahimtar ta yadda ya kamata, musamman bayan sun iso ƙasa mai tsarki sun fara shiga yanayin ainihin wato a bakunci, sannan kuma sun fara tunkaran aikin kai tsaye a waƙi'ance, saɓanin a gida bita ake yi kawai ta nazari, ba a fara aikin aikace ba. Amma idan aka zo na an fara aikin aikace, to duk sanda ka musu bayani ka ƙara tunatar da su akan aikin, zaka ga suna jin daɗi, suna farin ciki, saboda sun fahimci abin yadda ya kamata, suna jin cewa alhamdulillahi za su yi wannan ibada da suka zo yi yadda ya kamata a bisa ilimi. To gaskiya wannan abu ina farin ciki da shi, kuma ina jin daɗin shi duk sanda na ga haka daga wurin alhazai.